Saƙar so, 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 saƙar ƙauna ta saƙen zuciya mai sona taimaka mini ɗawainiyar neman ki nake. Saƙar so, saƙar so, saƙar so, saƙar so, saƙar so, saƙar so, saƙar so.
Babu wanda ya isa ya kushe irin adalcin da Salmanu ya yi miki. Ni yanzu abin da nake so da ke abu ɗaya ne. Ki tattara kayanki ki tafi Jigawa wurin kaka. Ina ga shi ne zai fi mana sauƙi.
Ni ne mutumin da ka sa cikin ɓacin rai mafi muni. Amma ka sani ka ci gaya da maka.
Malam Salman, shekaran jiya Litinin, jiya Talata, kuma yau take Laraba ta bawa ranar samu. Wato na tabbata an faɗa maka abubuwa da yawa marasa daɗi a kaina. To ina so ka sani, na yi su ne gaba ɗaya a kan su sanda nake wa Jummala.
Ƙarya kake yi, domin ta sanar da ni duk mutumin da ya tsaya saurare ka sai ka canza masa tunaninsa. Kana son ta kaje kai mata ciki na wata ɗaya?
Jummala, me yake faruwa? Don Allah ki faɗa min, ko zan samu nutsuwar da zan baki amsa. Na kuma kare kaina akan abin da kike tunani.
Firdausi, ki fita daga gidan nan dan idan Umma ta dawo wallahi za ta wuce haushinta a kanki.
To shikenan, Allah ya baki haƙuri kuma insha Allah ba zan sake zuwa gidanku ba. Barantana haka ta sake faruwa.
Saƙar so.
Ya kuka yi da Abba? Allah ya sa baka gaya masa abubuwan da suka faru tsakaninmu a baya ba.
Ban faɗa masa ba. Amma Ramlatu, na ɗauka wannan fa wata matsala ce da ta faru tsakanina da ke. Kuma so tari majiyin zancen masoya baya manta matsalar da ta faru tsakaninsu. Don haka ni da ke muna son juna, mun manta da hakan. Kuma ni wallahi na manta da cewar kin taɓa ce min in ja koɗaɗɗiyar rigata in yi gaba.
Kash, dan Allah ka manta da wa'innan abubuwan da suka faru a baya. Bacin wannan kuma sai me kuka tattauna?
Eh, mun yi magana mara tsayi. Inda ya tabbatar min da cewar ba zai bani auren ki ba, yana da wanda zai ba.
Wannan zancen naka akwai tarin ƙarairaki a ciki. Dan Allah ka sabunta min shi zuwa ga na gaskiya ko na ji daɗi a raina.
So, kamar yadda na faɗa miki, mun yi magana mara tsayi ni da shi, wanda a fari ita ce magana da ta tara min da hankali, wanda da ƙarshe kuma ita ce magana mafi soyuwa a gare ni wanda ta sa ni farin ciki.
Kamar me kenan?
Ya tabbatar min da cewar zai aura min kenan da sati ɗaya.
Saƙar so.
Kuma wani abu ma da zai burge ki shine ya ɗauke min kuɗin sadaki, kayan lefe ke har da gidan ma da za mu zauna.
To kai kuma ka shirya wa hakan?
Why not? Na amsa masa, ƙwarai kuwa. Kuma wani abu abin albishir da zai burge ki shine
Saƙar so.
Amma Ramlat, me ya faru na ga kin sauya?
Ba komai.
Na ɗauka ai daɗi zaki ji dama.
Ba komai wallahi, na ji daɗi ai.
Haba Umma,
Baya ga haƙuri da ni da juriya da danna zuciyata da nai, duk fa na yi haka ne saboda farin cikinku kuma da biyayyar iyaye. Amma sai an karyar da martabar aurena a idon Jabir.
Me ya faru?
An ba wa Jabir ni kyauta, kuma sannan Abba ya ɗauke masa kowace ɗawainiya a kaina, har ma da sadaki. Yanzu da Allah Umma an min adalci kenan.
To ya kike so miki? Ni kar ki saki ki sa ni a cikin abin da bai shafe ni ba, ki ɗora min baƙin cikin da ban shirya shi ba. Saboda haka ban miki hijabi da babanki ba. Ki je ki same shi. Can ku kuka sani.
Umma kin san dai yanzu ba ni da kusanci da Abba, kuma hakan ya janyo ne sanadiyar gabatar da mazaje da na dinga yi, kuma ban auri ko ɗaya daga ciki ba.
Kin ga ni ba ruwana da wannan. Kin ga tafiya.
Saƙar so, saƙar so.
Ba ta nan. To shikenan, nagode kaji.
Ba ki salama.
Na yini. Baba ina yini.
Kai ne mai salama da wannan yarinya? Ɗan da ba gaji mutunci ba. Ba arziki, duk ina arziki ka bashi, wato shi ne ka zo ka kallaba kake. To billahi allazi la ilaha illa huwa, kai ina tabbatar maka kiyaye ni. Duk irin rashin mutunci da ka kuntuka a gidan nan ba abin da ba gayan ba. Ba abin da ban sani ba.
Baba dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Na san na aikata muku abin da dole ranku ya ɓaci sosai. Dan Allah ku yi haƙuri ku gafarce ni. Sannan ina so ku ɗauki wannan a matsayin kaddara dan Allah dan Annabi.
Kaddara! Billahi allazi la ilaha illa huwa, kai ba dan ina jin tsoron kada in zubo wa kaina mutunci ba a garin nan da sai na ɗauko muca ga na nuna runtuma ma aka. Farma za ma kai a nan gurin. To ɗaya ka ji, na ɗauke ta na bar garin nan da ita, ita kuma da garin sai lama sha Allahu.
Jimmilatawa?
Jimmalar.
Baba da sadaki na fa akanta.
Mara arziki mara yin wayo.
Inda dan Allah ku yi haƙuri.
A samun daga nan ba haka maganin
Saƙar so, saƙar so, saƙar so, saƙar so, saƙar ƙauna ta saƙen zuciya mai sona taimaka mini ɗawainiyar neman ki.
Gaba ɗaya kun sa ni a duhu. Na je gurin Jimmala ta kore ni, haka ma an ce ta kori Firdausi. Me yake faruwa a tsakaninku ne?
Haka ne, amma ni abin da na sani shine duk duniya inda wanda ya san sirrin Jimmala ba zai wuce ni da ke da Firdausu ba. Don haka ki taimaka ki daure don Allah ki faɗa min inda Jimmala ta take.
Wallahi ban san inda take ba. Hasali ma ƙarshen rabuwana da ita haka muka rabu da ita baran-baran. Amma ina mamakin wani abu ɗaya. Jabir, ya zaka je gurin matan aure bayan ka san tana da miji? Me ya rage tsakanin kai da ita?
Wai baki da labarin alaƙar da ke tsakanina da ita ne?
Wallahi ban san komai ba. Me kuma ya faru? Matar da ta riga ta yi aure? Ni ba abin da na sani a game da wannan abin. Ni ma kwatsam na ji an ce ta zo gida sannan kuma ta kwana a gidan ma.
Ok, hakan ya tabbatar min da cewar baki da labarin abin da ke faruwa tsakanina da ita kenan.
Saƙar so.
Baya ga zubar min da kima da mutunci da aka yi, a ce yanzu an ɗauke ni an ba wa Jabir kyauta, ni fa 'yar advisor ce ta gwamnan fa. Shi kuma ubansa fa zare da abawa yake fitarwa domin samun kalacen safe. Asali ma fa maraya ne, ina wani gata ga maraya.
Haba Ramlatu, kar fa wannan surutan naki su sa kika shiga hurumin Ubangiji.
Ranki ya daɗe, kin yi baƙo ya ce kuma a ce Jabir ne.
Me kuma yake so na yi masa bayan jiya yana gidan nan namu? Wallahi zai jawo in gaya masa maganar da za ta hana shi bacci a cikin gidan nan. Idan ya so kuma hakan sai ya zama silar janyewa daga aurena.
Dan Bala, je ka ce masa tana zuwa. Ki tashi ki je. Wallahi idan har biki wasa ba, zan rabu da ke rabuwa ta har abada. Tunda dai ban ga amfanin kana tare da mutum kana ba shi shawara ba ya ɗauka ba. Ba shi da amfani tarayya na da ke.
Gani, ya aka yi kuma? Jabir, Jabir, Jabir.
Na san ban kyauta ba, amma da za ki bani dama, da kin ji tarukan dalilaina.
Me yasa sai da duhu yake to haskenka yake gabatowa? Bayan ba zai haska komai ba.
Me faru kenan?
Me ma bai faru ba, komai ya faru kuma yana kan faruwa.
Ya tabbatar min da cewar zai aura min ke nan da sati ɗaya. Kuma wani abu ma da zai burge ki shine ya ɗauke min kuɗin sadaki, kayan lefe ki har da gidan ma da za mu zauna.
To kai kuma ka shirya wa hakan?
Why not? Na amsa masa, ƙwarai kuwa. Kuma wani abu abin albishir da zai burge ki shine
Saƙar so.
Amma Ramlat, me ya faru na ga kin sauya?
Ba komai wallahi.
Na ɗauka ai daɗi zaki ji dama.
Ba komai wallahi, na ji daɗi ai.
Idan biki manta ba. Wani lokacin kin yi ta ƙoƙarin yadda ake same ni a waya, amma hakan bata yi ba saboda ina waya da boss ɗina.
Saƙar so, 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 saƙar ƙauna ta saƙen zuciya. Mai sona taimaka mini ɗawainiyar neman ki nake. Saƙar so, saƙar so, saƙar so, saƙar so.
Kawai mu bi shi a hankali, idan muka bi shi a hankali in Allah da duk za mu wuce gurin Allah yadda.
So, gaskiya dai ni dai kaga inda ban gane ba nan gurin, daidai nan gurin ban gane.
Za mu je mu lallaba.
Gaskiya. To amma yanzu ya kake gani za mu yi da wannan project ɗin nan?
Ai tsoron sa nake saboda ka san shi ba shi da haƙuri. Ba shi da haƙuri. Ba komai, za mu wuce gurin Allah yadda. Insha Allah.
Ramlat babba yarinya. Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Da fata dai exam ɗin baya ba da wahala ko?
Ko ɗaya. Jabir, ina son magana da kai.
Okay, why not?
Sai ka dawo. Alright, bari mu duba wannan abin mu gani.
Jabir, ban wayar ka.
Me haka? Me ke damin ki ne wai? Me haka ne?
Na gaji da wannan cin amanar da ban gamsu da ita ba. Tun jiya nake kiran ka a waya amma wayanka busy busy busy.
Wallahi da a ce kamfani za su kera wayar da tafi kowace waya a tsada, kuma a ce a hannunka take, in dai zan kira ka in ji busy sai na fasa ta. Idan ya so in ɗauke ta in bawa mai balangu ko mai tsire ya yi makamashi da ita.
Busy, busy, busy. Hakan ya tabbatar miki da cewa da mace nake waya ko kuma me kenan?
Kar ka mayar da ni shashasha wacce ban san abin da nake ba mana. Kana nufin ka ce min muryar gardi ko wani ƙato kake ji har ya ɗauke ka tsawon minti 40?
Saƙar so, saƙar so, saƙar so.
Dan biki manta ba, bayan mun raba da ke a makaranta, na miki alƙawarin zan dinga ziyartar ki akai-akai. Ina koma gida sai na tarar babu kowa a gidanmu, gabaki ɗaya sun koma Abuja. Kawai mai gadi da direba na samu na tambaye su ko lafiya, amma duk cikinsu babu wanda ya gaya min gaskiyar abin da ya faru. Da na tsananta bincike sai direba yake gaya min hukumar EFCC ce ta awon gaba da mahaifina da 'yan gidan gabaki ɗaya. Ana tuma abbana da karkatar da kuɗin taki na mutane da ya yi. Don haka ya sa a kwashe ƙannena gabaki ɗaya aka kai su gidanmu da yake Maitama a Abuja. Wannan shine dalilin da ya sa aka ɓoye mana, saboda an san irin san da nake wa mahaifina. Babu abin da ya faɗo min sai ke, saboda na san tabbas zan miki nisa. Don haka shi yasa na kamo hanyata na zo gidanku domin na sanar da ke halin da ake ciki. Kwatsam akan hanyata ta tafiya sai na kicibis da masu garkuwa da mutane, ma'ana kidnappers. Suka kama ni, suka karɓa dukkan abin da ke jikina, har wayata ma ba su ban da ita ba. Suka buƙaci miliyan 15, bayan an ba su kuɗin sannan suka fito da ni. Shi ne mahaifina ya ba da umarni kan a tafi da ni South Africa har sai sun gama kes ɗin da suke yi tare da gwamnati. Tun da suka amshe min wayata, shi yasa na rasa nan banki. Amma mun haɗu da Babson, ya ce min layin akwai wanda yake amfani da shi.
Me alaƙan Jabir da namban wayanka?
Ban fahimta ba. Shi a ina yake?
A'a, Dini.
Umma sannu.
Yau kai ne a gidan namu?
Wallahi ni ne Umma.
Sannu da zuwa.
Umma ina yini?
Na gajiya.
Ina nan ƙalau.
Ya mutanen gidan?
Suna nan lafiya lau Umma.
To madalla.
Dama Umma ba wani abu ne ya kawo ni ba, magana ce akan cina da Ramlat. Gaskiya Umma ba kasafai na fiye ba wa zuciya ta haƙuri ba akan abin da take so, har sai na ga na cika mata burinta, musamman akan wacce nake so na aura.
Dini, shawarar da zan baka, ka yi haƙuri, ka je ka auri Hunas. Shi zai fi mana kwanciyar hankali. Ka san Rola tana da matsala fa. Kuma zancen da nake ma yanzu ma an kusa ɗaura mata aure da wani ba kai ba.
Aure kuma Umma, yanzu ba za ki tirsasa Ramlat ta aure ni ba, ta gwammace ta fita waje ta auri wani bare ga ɗan uwanta.
Ka yi haƙuri. Ni yanzu abin da za a yi, zan je in samu Hajiya Furera. Duk yanda muke ciki za ka ji, zan sanar da kai.
To shikenan Umma, na gode, sai na ji daga gare ki.
Saƙar so.
Ramlat! Tun ɗazu na kwashe awanni a nan gurin ina jiran ki, ban san ina kika tafi ba. Ko kina so ki ce baki san da zuwa na ba ne?
Dini, sometimes kana neman ka dinga yi min magana ta gadara. Dini, ya kamata ka sani cewa ba wai dan kana da alaƙa da ni shine yake nufin ka dinga yi min karan tsaye a cikin rayuwata ba. To ko iyayena da suka haife ni, haƙuri suke da ni suke lallaɓa ni ba wai kai ba.
Ya kamata ki sani, shi fa gida ana gina shi ne don ɗan da ke da uba a cikinsa, ba wai ana gina shi ne don wani bare ya zo ya shiga ba.
To ai gani ne ɗan gidan bai yi kalar gidan ba, shi yasa na je na ɗauko bare wanda zai yi daidai da gidan. Ko Ramlat da Dini akwai bambanci a cikin harfinsu. Ya kamata ka gane hagu daban dama daban, don haka ka yi rayuwarka na yi tawa, na faɗa maka.
Ba da mu ɗan ƙarasa ga tare da mai gidana muke. Ɗan ƙarasa sai ka ji daga bakinsa.
Ok, to. Bismillah.
A ku ce mu je.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A sunana Inspector Musa Lalle daga headquarter 'yan sanda ta jiha. Da Allah ko kai ne Jabir Abdullahi?
Eh, ni ne, tabbas ni ne.
Da Allah ko za ka iya gaya mini wannan lambar wayar ta waye?
Wannan lamba ta ce ai, lamba ta ce.
To da Allah akwai wani bincike da muke yi akan lambar wayar. In ba za ka damu ba za ka bi mu office. Amma yanzu yanzun nan za ka dawo, wasu 'yan tambayoyi kawai za mu maka dawo.
To.
A kar ka damu, kamar yadda ya faɗa maka ba daɗewa za ka yi ba, 'yan tambayoyi ne za mu maka ka amsa kawai.
Wai da in sanar da gida?
Ba lokacin wannan, yanzun nan za ka dawo. Kana dawowa sai kai abin da za ka yi a gida.
To, bismillah.
Ba ɓata lokaci za a yi.
Eh, bismillah.
Saƙar so.
Kamar ya kenan?
Tun daga lokacin da muka fara waya da Jabir, sai hankali na ya kasa gamsuwa da shi. Na fara masa wata tambaya mai kama da ban yarda da shi ba. Wallahi Jabir ka fi kama da masu wasan kwaikwayo. Idan aka barka, an cuci masu kallo. Ga acto a waje, an ɗauki wasu suna yi a screen.
To ai kuwa dai haka ne? To zai fi kyautuwa ki kira ni da Malam Ibrahim Mandawari ko kuma Alhaji Hamisu Iyantawa.
Ya kamata ki canza masa wani suna, ni kuma ki ban da suna na Jabir.
A halin da muke ciki ba fa lokaci ne na nuna kishi ba. Lokaci ne kawai da za ka ɓullo da hanyar da za a ci gaba da tsare Jabir. Shi ne kawai mafitanmu. Kai, wai kai dan Allah me yasa yawancin zantukanka dukka dariya ne a ciki? Kar fa ka shagwaɓa ni.
Ya, shagwaba ai zan so maki ƙaro wata.